يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أئمة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala ya raya mu ya nuna mana irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna ranar Juma'a, 2 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448. Hakan kuma yau ta yi daidai da 17 ga watan 7, watan Julai kenan, a miladiya shekara ta 2026. Uwa, wannan maulidi na Shehu Tijjani Abul Abbasi da za mu yi amfani da lokacinmu wanda muke zaunawa a wannan lokaci. Watan Safar shine watan da aka haifi Maulanmu Shehu Ahmad Tijjani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala. Allah ya mana babbar baiwa a ciki, man yanda wata mai zuwa shi wata ne wanda aka samu ɗungurungun gaba ɗaya, shine sayyidul wujudi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda watan Rajab Allah ya ba mu babbar kyauta ta Maulana Shehu Ibrahim. Yan uwa, kamar yadda muka yi bayani a jiya cewa idan watan Safar ya kama, kamar yadda muka ga sha'annan mu jagorori suna yi a shagalta cikin karanta wa mutane tarihin jagoran nan namu, jikan manzala, shi ne Shehu Tijjani. To tun jiya mun fara harakatu cikin karanta abin da ya danganci haka, don musamman ma a jiya nake cewa maganar ita kanta ɗariƙar da littattafan ɗariƙar jiya shi muka yi. To da yau mun so mu ɗora a cikin wannan littafi na Yaƙutatul Farida, to amma muna kallon mu tattauna wasu abubuwa. Shi in ran Alhamis ta zo sai a ɗora da ita Yaƙutatul Farida ɗin, tunda ana cikin karamomin Shehu Tijjani Abul Abbas. Gidajen sadatu, musamman mu a nan Kano, Shehu Malam Sani Kafanga shi ne wanda ya yi ta'asisin maulidin Shehu Tijjani wanda ake yin sa 13 ga watan Safar da 14 da 15. Abin da ya sa ya yi ihtiyaki ne shi Shehu Malam Sani Kafanga, saboda aƙwalai na kwanakin da aka haifi Shehu Tijjani a cikin watan Safar, cewa a 13 aka haife shi, ko sun ci a 14, sun ci a 15, to sai abin da ake kiransa ihtiyadi. To haka muka gani sama da shekara 60 ana wannan maulidi na sha. Ko da yake kafin shi ɗin bayan Allah suna yi, amma dai da sunan itima irin wannan, Shehu Malam Sani Kafanga shine ya jaddada haka kuma ya assasa shi da rana ke yi, kuma ko bana insha Allah za yi. Ana karanta littafin sira ta Shehu Ahmad Tijjani. A wannan littafi da yake hannuna sunansa Gayatul Amani. Sunan littafin kenan, Gayatul Amani fi sirati Sayyidi Ahmad Tijjani, shine littafin. Sannan daga nan ana karanta wannan littafi kuma, Taisirul Amani fi madai kuɗin Maulana Ahmad Tijani lil Allama al-Faqih Mudalli as-Sufi Sayyidi Ahmad Inaya. Saboda haka ana karanta wannan littafi a gidan shi Shehu Sani Kafanga. A wasu garuruwa, musamman karatu da muke na Asabar Asabar a garin Doka, muna karanta wannan littafin, mun sassauke shi da yawa.
Mun sassauke shi da yawa wannan Gayatul Amani ɗin da zumma Shehu Tijjani, maulidin Shehu Tijjani. Saboda haka, kafin mu duba abin da yake cikin littafin yau, abin da ya kamata da jawo hankali gare mu, gare ni, ga mu yan Tijjaniya ne, wanda ya karɓi wannan maulidi na Shehu Ahmad Tijjani. Ita ɗariƙa, mutum a ce bayan daman musulmi ne, mutum yana yin sallah, yana yin azumi, yana yin zakka in yana da dukiyar zakka, yana yin, ya yi aikin hajji ko yana yi na ƙari. Daman dai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ita ce asasi. Ita ɗariƙa magana ce ta bakance. Ya yi alƙawari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man nazara an yuti Allah fa yudihu, wanda duk ya bakancan zai bi Allah to ya bi shi. Saboda haka wanda ya karɓi ɗariƙa za a gaya masa sharɗa, kuma sharɗan nan abu ne wanda yake a mushafahatan. Je mun karanta cikin karamomin Shehu Tijjani cewa yana ganin manzon Allah watsake, ba a bacci ba.
sallallahu alaihi wasallam
Kuma imamun Nazifi ce kuma annabin baya kokowa a gare shi. Wannan wanda iya yadda ya yadda haka yake, wanda ma bai yadda ba shi bai yadda ba, amma abun haka yake, Allah ba sa ne. Saboda haka waɗannan auradai na alƙawari, idan mutum ya ji ya gani ya zai karɓa, sai an gaya masa sharuɗa. Kuma waɗannan sharuɗan da ake gaya wa mutum, idan mutum ya je shantake ya ƙi yin sharaɗin da aka gaya masa, to ba zai samu sakamakon abin da ake samu. Shine idza fuqida shartu fuqida mashruɗu. In dai an rasa sharaɗi, to abin da aka sharɗanta za ka samu, ka ƙi cika sharaɗin, to ba za ka samu abin ba. Ga ci abubuwa da yawa, komai sharaɗi ne. Ko wannan waya da ake magana da ita sharaɗi ne, sai kana da kati, sai kana da layi, kuma sai kana da waya, kuma sai da sabis, sai da caji. Duk waɗannan sharuɗa ne. Idan ba ka da waya, to ina ma magana a ce akwai sabis ko ba sabis, ko da caji ko ba caji? Ai ba kama da waya. Kuma duk abubuwan nan da kake gani na komai na rayuwa, sai ka ga dokoki a cikinsu, ko dai dokar wanda aka tsara ta wanda hankali zai ɗauka don a zauna lafiya, ko kuma dokar dole, ko ‘yar carafke da yara suke yi, ko ‘yanta, ko ‘yar gala-gala. Ba sharaɗi? Akwai sharaɗi. Ba ka lamarin addini daman asali sharaɗi ne. Saboda haka idan mutum ya ce ya karɓi auradi, ya yi karɓi, zai karɓa, za a gaya masa tun da alƙawari zai wa Allah, to an shiga fa ba a fita, ba a shiga ke ta wucin gadi ba. Wannan haka ake faɗa. Muna jaddada ‘yan uwa ne wannan, wanda yana da kyau zawiyoyi ko a wata irin wannan ko ba a wata irin wannan ba, jagorori ya zauna suna gaya wa mabiya wannan sharuɗa. Ba fa wani abu mutum zai je ɗauko da zimmar san ransa ba, a abin a ɗare ki. Sai an gaya maka an shiga ba a fita, sai ka yarda. Kuma ba a haɗa ta da wata ɗariƙa, kuma ba a ziyara ta madadi. Ana yin ƙaidi a ce ma ziyarar madadi, amma ziyara, zallar ziyara, za ka ziyarci wani bawan Allah rayayye ne ko ya yi wafati, za ka ziyarce shi ba ta madadi ba, wannan ya halatta. Amma in ba haka ba, ziyara ta neman madadi sai dai gurin Batijjani, amma banda kabarin annabawa ɗungurungun gaba ɗaya sai da wujudi, dan an shafe kowa. Jiya dai mun ji a cikin Yaƙutatul Farida, Shehu Tijjani Abul Abbas duk da matsayinsa Ya ce to mu fa da kuka ji haka, sahabbai fa babu yadda za a yi a kamo sahabin annabi. A cikin sahabban manzan Allah in akwai na bayan bayan baya, to ba wani waliyi da zai yi aiki ya samu wata yadda a gurin Allah wanda zai kai ƙurar dokin sahabi. Har shi Imamun Nazifi a karatunmu na jiya yake cewa ayyukanmu in za a danganta su da na sahabban manzan Allah, shine fa a'maluna ma'ahum kama qala shaykhuna ka ɗairu kadatin ma'a dabibi numailati. Yace ayyukanmu in za a danganta su da na sahabbai, to mu ba kaman gurguwar tururuwa ce, tururuwa ɗan ƙarama, numaila, ba ma namla ba, numaila. Aikinmu kaman ɗan rarrafan diddigen gurguwar ɗan ƙaramar tururuwa ce idan an danganta ta da ɗaya rukaɗaci. Ne ɗaya rukaɗaci tsuntsu ne, ana kiransa da Hausa tsuntsun durwa. Tsuntsun durwa. Durwa. Akwai durwa, akwai durwa, akwai durwa a Hausa. Tsuntsun durwa gudu ne da shi fiyau. Shi kuma durwa kamar wata da'ira ce ake ta gargajiya asali a adabin Hausa. Akwai kuma durwa na kare. Akwai durwa kare. To wancan tsuntsun durwa gudu ne da shi. Shehu Tijjani ne yake faɗan wannan, saboda littafin ya faɗi karamomi da matsayi, da kuma sai maza a gaya maka ga yanda ya faɗa. Sahabbai ba wanda yake da mabu, har ma je muka yi magana cewa yanzu ka ɗau carbi ka dinga cewa Allah ya baka matsayi irin na sayyidina Abubakar ko irin na sayyidina Umaru ko irin na sayyidina Usman ko irin na sayyidina Ali ko irin na Abu Huraira, to kai laifi dan ba za ka kai ba. Fala mata mu yashi aka yi faɗa, babu mata mu, ba sa rai a cikin kaiwa matsayin sahabi. To shi kuma idan an zo cikin waliyai, duk inda wali ya kai da kaiwa, ana shayar da shi ta madadin Maulan Musho a mace. Kun faɗi wannan ajiya. To saboda haka cewar ba za ka ziyarci wani waliyi ba sai mutum ya ne, idan ziyara ta kaje kai addu'a ce ya halatta, kuma sai ka yarda da wannan sharaɗin. Sannan a gaya maka cewa kiyaye sallah a cikin jama'a, ma'ana kada sallar jami'i ta dinga wuce ka, domin ɗariƙar Tijjaniya a cikin addinin Musulunci take. Duk lokacin da aka ce mutum ya daina sallah, to ina kuma ɗaki ya tashi ne ragaya ta zauna? Ɗaki ya ba zai tashi ba, ragaya ta zauna. Mutum zai ce baya sallah, to wace kuma ɗariƙa yake? Musuluncin ba ka zo da shi ba. To ina za ka samu eh? Ina za ka samu gurin race ɗariƙa? Sai ka kiyaye sallah a cikin jama'a. Sannan ba a shan taba. Duk wanda zai karɓi Tijaniya sai an gaya masa ba a shan taba. Taba da yau daga sani, Benson ko Rothmans ko High Society ko Target ko Hermo ko Zamalo.
Ya mara.
To kai da ba a ce an ce ba za ka sha Zamalo ba, ba za ka sha Rothmans ba, za ka sha High Society ba, ba ka to me ya kai kuma a ce ka sha wiwi? Me ya kai wa Tijjani a gan shi yana wani shaƙe? Wannan shaƙen da ake fitowa da shi wai a ce na yan Tijjaniya ne, ana danganta shi Ibrahim, ƙarya ne, ƙarya ne. Ko kwanan nan na ganin sai dai Ali Sisi Ali dan gidan sai da Umma Hani, yes, sai dai Ali dan gidan sai dai Usman Bashir Zannureni yana cewa wata iriyar ƙarya da ake wai a ce shaƙe da ake, kuma wai saboda kawai sai a yi ɗan kwalawa sai a sa hoton Shehu Ibrahim a jiki. To wannan abun ƙarya ne. Shehu Ibrahim bai wani shaƙe ba, kuma in kai ka shaƙe kanka da kanka, ballantana a ce mutum ya sha wiwi ko ya sha sholisho ko ya daina ibada, wannan duka shirme ne. Sai aka shiga sallah cikin jama'a. Sannan ba a saba wa iyaye. In mace ce kar ta saba mijinta, sai dai in umarni suka yi Da a sabawa Allah, to nan kuma ko uwa ko uba ko miji, ba wanda zai umarni a sabawa Allah, domin la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Wannan ya kamata mu da sani, mu da riƙe wannan amana. Kuma ba a amincewa makarin Allah. Eh, makarin Allah za mu samu a cikin matsayi na Maulana Sha Ahmad Tijani cewa babu wanda ya samu lamanar tsayar da sahabbansa za su sami ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu hisabi, sai daga nan ce to kakka dogara da wannan fa, ka aiki da koyarwar manzan Allah. Wala tattakil wa amal bi hadi Muhammadin wa kullum muyassarin lima fi sahifati.
Amalin hadi.
Kar ka ji an ce in ka shiga ka samu falala, ka kai matsayi, to in ka rasa dai sharadin da aka baro, shikenan ka watsas. Kar ka dogara da wannan, ka tsaya kai aiki tukuru. Can ko ka ki fana'i, to ka zama ƙoƙarin ka na ɗan aji ɗaya ne. Ita ɗariƙar Tijjani abin da take nema, alga ta malam, ko ka kai matsayin ɗan aji 1000, kana aji 1000, to a ga ƙoƙarinka kaman sabon tuba. Ka san sabon tuba ƙoƙari ne shi, to a ga kaman ka da sabon tuba. Karka dogar, karka amince wa makarin Allah, ka ce ai kai kyau ya zai malama na. To zai malama na kamar yaya? Shi da sallah ba ta wuce shi. In shi bara ne malama na, shi ya ce Allah salawatul khamsi da hari wa hafiz. To duka irin wannan abubuwa matasa muke gayawa ɗan uwa. Sannan me ake a cikin ɗariƙar da jawa mai Tijani? Istighfari ne, akwai a'uziya a ciki. In za a karanta Alƙur'ani ka yi a'uziya, dama Allah ne faɗa ka Alƙur'ani. Sannan akwai basmala, akwai Fatiha, akwai istighfari. Shi ko istighfari, alga ta malam, ko baka ɗariƙa to kar ka manta da istighfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaita ya ce shi kullum yana yin istighfari sama da 70. Shi manzon Allah, annabi yana da wani abu ne na laifi? A'a, shi garanti ma aka bashi a cikin suratul Fath da ya gafara laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ma ya ce na yin istighfari kullun sama da 70. Ruwayar Imam Muslim kuma ta ce 100 nabi ke istighfari dan taraki. Kai ne mai laifi, ni ne mai laifi. Kuma a istighfari manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma ya ce Allah ne ya faɗa a hadisul qudsi, inda Allah yake mukaɗaba ga ɗan adam: ya bana adama law balagat dhunubuka anana sama'i sun masta gafarta ni gafartu laka alama kana minka wala ubali. To istighfari kenan. Za a ga Alqur'ani yana cewa yaren istighfari. Duk annabawa za ka ji suna cewa da al'umma su ku yi istighfari, Allah zai ba ku lafiya, ya ba ku zaman lafiya. Haka muka ji annabi Nuhu shi ma ya faɗa: qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Eh, ta ne ya zuwa.
Yes.
Ba wani abin aka yi ba. Ta ne maza barka da zuwa.
Allah ya lafiya.
Haka ne, da shi da ɗan uwansa.
Yes.
Nan da zuwa. Saboda haka istighfari ne a cikin dariƙa, ba ce ma dole ba, amma wanda yake ya ka daraja. Istighfari me yake a cikin istighfari? Dari ne a cikin lazumin sani. Sannan salatun manzo Allah da kullum ake gaya maka, shi salatun manzo Allah kan dungurungun ba wani aiki da Allah ya ce yana yi a abin da bayi suke yi na ibada sai salati. Shi kuma shi wajabta a kansa, ya ce yana yin salati ga manzon Allah, mala'iku ma suna yin salati. Allah ya ba da goron gayyata ga mu'minai, duk wanda ya gan shi a cikin da'irar yawaita manzon Allah salati to mumini ne. Allah ya samu daga cikin mu'mini.
Amin.
Shi ma salata na da yake. Sai hailala.
Wadda ita ce mabuɗin ma musulunci, kuma ita ce mabuɗin aljanna. Shi yake da safe istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100. Za ka ji kaman ka san wannan, to da ka san wannan ɗin kana yi kai da karɓa ɗin da kai nake.
Na'am.
Duk safe ka in ka sallah zuwa kafin kai komai ba ka haɗa shi zama na yamma ya je da har ya je yamma nan faɗa na yamma da an yi la'asar kake yi ga alƙawari wazifar da kai kana zuwa jami'i malam wazifa kana zuwa jami'i kai mai saurari da kallo na ina gaya ma baki ne kana zuwa jami'i in kana zuwa jami'in saboda girman Allah da ka ake fara istighfari wani sai an gama istighfari 30 bayan wani sai an shiga salatul fati bayan wani sai an yi fara hailala bayan kai wani sai an yi nisa a jawara sai ta buya buya kuma da an gama ka ga ya ɗau carbi fara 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 to wannan wallahi ba ka gama ba, ba kai ba, ba kai ba. Ko a zo da'ira ana buɗe baki da bakinka sai kai gum, ba wanda ya koya ma wannan da buɗe baki yake. Ai ɗan kurma ya ga wanda ya zo da'ira ya yi shi ana wazifar ya yi gum, za ka kaman wani abu suka sani, wallahi ba abin da suka sani, buge ne.
No.
Ana ainihin rahmatin rabbani ya tori ya ƙoda zulmudari shi kuma.
Allahu akbar.
Ga arifu.
Zakana.
Malam buɗe bakin ka kai.
No.
Ba abin da ka gano.
Yawa. Alhamdulillah.
Ai dan kurma da aka gama shi kai ne wallahi ba kai ba, kai ne wallahi ba kai ba, kuma wallahi da gaske dan kurma eh ba. Ko mutum ya zo jawara kaɗan ya samu kafin ka ce mai wannan ya yi kwar kwar har wani yan to kai wa ya koya maka saurin ina za ka ka san ba za ka yi abokar ba shi ba bakance abin da ba a wajabta ma ba ka ɗauka to kana ɗauka kuma ya zama dole. Bari a yi ma wani misali na bakance na isanin da ka ɗauka za ka yi. Mahaifinka bai ɗora ma nauyin sai ka siyo masa balangu kullum ba, ko tsire ko kaza ko wani abu mai daɗi. Kawai ka je kasuwa sai ka siyo babanka wani kayan daɗi, ya zo ya buɗe ya wanke hannu, dama ba sa ka yi ba amma dai ka kawo. Sai da ya ɗauka ya dangwala a yaji ya loma ɗaya sai ka zo ka ɗauki. Dawa ya ce ka kawo. Ka ga dalilin ɗauke wannan?
Gaskiya.
In ba kai za a ba zai ɗine ma albarka. To shi ne wanda ya karɓi ɗariƙa ya karɓa kuma ya daina. Ba za bi aka yi ba. Ya karɓa kuma ya daina. Saboda haka in an zo waje kuma a dinga haɗa baki. In ka zo da'ira Allah ya saka shi man sani kafin ga an gaya mana sai dai mu maimaita.
Jalla ta'ala anhu, amin.
Ko jaula ya je zagayen wa'azi in ya je gari sai ya ce su buɗe su yi, saboda wataƙila akwai daidai inda suke tsayawa waƙafi. Kowace da'ira galibi akwai irin salanta. Kwanan nan mun je wani majalisi da sai Bashir na Shoman Tijani, kaga ai rikicewa suka yi gaba ɗaya abun ya haɗe, sai ya ce a tsaya ku yi yadda kuke. Wallahi haka yake. To haka yake. Kuma kai kuma bako da ka zo da'ira, bako da ka zo da'ira kai kaɗai, wajibin ka ka bi usulubin waɗannan ka yi ƙasa ƙasa. Kar ka zo ka koyo wani abu a can wataƙila ma ba daidai kake ba. Yanzu misali in an zo zikiri ai da yawa muna faɗa inda la ilaha illallah, la ilaha illallah, waje la ilaha illallah, la ilaha illallah da haƙu sakata ake ba ja la ilaha illallah la ko kuma mutum ya zo ya dinga jijjiga kai ka ce zai tashi zikirin bai a da'irar za ka yi mutane wannan. Mu duk ba ma yarda da wannan. Ko ɗazu na ganin wanda kake cewa ya ƙasa ƙasa, ina so ma dama in gaya ma in ce irin waɗannan baƙi idan sun zo da'iran kaga sun zo sau ɗaya, sun zo sau biyu, sun yi abin da Ba haka muke ba. Haƙƙinku ne ku ja mutum gefe ku ce ga tsarin mummunan. Ba sauri muke ba. Ko wazifar kaula ba sauri ake ba, ba a sauri. Kai dai ka fitar da harafi da nassin abin da kake. Da yawa za ka ga wasu zawiyoyi ai maza ai rawa ba ne, sai dai ka dinga ni ɗin nan ba kai saka san abin da ake rabbani ta ki ka rabbani.
Allah ja kwana Allah ka lafiya.
Sai a gama. Sai a wuce waje kuma sai a kama hira. Sa ka aka yi ka karɓa to ta wancan.
Bai ba.
To haka maganar lazimin yamma, kamar yadda aka yi na safe haka ake. Kar ka dinga tara lazimin yamma ya zama biyan daddawa kawai. Ya haɗe na safe da yamma, ya haɗe watakila ma ya kwana, ya haɗe na jiya da shekaran jiya. Sai ka je ya zo ce ina son tajadidi. To mukaddami sai ce me kai? Ai su mukaddamai ba wai kawai da ka zo kawai za a yi ma tajadidi ba, a'a, me kai da za a yi ma tajadidi? Me kai? Kwarai. Saboda haka wannan duk ba da cikin maulidin yau ne. Nasiha ce, nasiha ce. Haka zikirin juma'a, duk abin da kake tun da kaya alƙawari, in ka ga la'asar ta wuce ka zo ka zikirin juma'a da kai, ba ka zo kana zaunawa a an gama ba, kana zaunawa an gama. Kuma babban abin mamaki zai ga wanda yake irin wannan, in kai masa uzuri sati mai zuwa ma haka ne, kuma yana fada agogo da a waya. Yanzu agogo ma ai ba sayar da shi ake su ga shi nan a waya, suka alƙawari ake. Sannan ƙiyamun laili, Shehu Tijjani ya ce duk ba Tijjani ya dinga yin ƙiyamun laili ko da raka'a biyu ce duk dare, amma baya cikin sharaɗin karɓar ɗariƙa, dan yana ciki wasu yanzu sun fita.
Gaskiya. Juma muke.
La ilaha illa lazim qiyamul layli jawi ma'ida akala halal sirri aidan Udda qiyamul layli.
Udda.
Sannan karanta Qur'ani kullum, batija ne mafi ƙarancin talakan batija ne ya yi zubi biyu na takara duk wata ka sauka. An ko kai mukaddami ne, to nan ma wani zai ce to ni ba ka ga da mu ba mukaddami ba ne. Wallahi in an mukaddamar da kai, kai mukaddami ne, izini shida za ka dinga yi. Haka ake so. Domin wani ya karɓi ɗari ga Shehu Tijjani, an gaya masa kiyamar lalle, ya ce shi ba zai iya ba. Shehu Tijjani ya ce to aje mun tarbina. Ita ɗariƙa ce ta ibada, ɗariƙa ce ta karatu, ɗariƙa ce ta ilimi, ɗariƙa ce ta sana'a, ɗariƙa ce ta wayewa. Ce aje tarbina, ba ka kiyamar lalle. Kuma a iya lafaza ita kanta salatul fatih, a iya lafaza ita kanta jawharatul kamal, kai hatta istighfar da kake ganin kamar an iya. Wala Allah tare da girman la ilaha illallah, ita ce babu gyara a ciki ta mutane, la ilaha illallah. Amma ita ma kajimanci akwai waɗanda suke ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Malam, ba ila ba ne, ba harafin intihai ba ne, harafi ne wato an yi nafayi, an yi isbati. La ilaha illallah, illallah, ba ilallah ba. Da yawa wasu kama guri zauna suke yi da suka karɓa ba. Wani lokacin azumi ya kama kan kula, ai muna ganin mamaki, mutum wahala azumi ta bugo shi, sai ga ya zo ya bi da'ira kamar mutumin gaske. Ana yi dai ana bi, an zo la ilaha illallah. Ni wallahi tuntuni ma na gaya muku, Allah ya yi hikima cikin tsara lamarin nan da aka ɗaro dama isi an yi istighfari, an yi salatul fati ne, an zo daga ƙarshe la ilaha illallah, la ilaha illallah ƙwaya. To inda za a samu matsala ya an zo ainihin mutahaqqiqatil ha'idati, sai ga mutum sai ya tashi gudu, wato ga kayan kuna daman zuwa ne an ɗan rage zafi. Kuma zaman, hatta zaman in ka zo da'ira, ba irin wannan haƙi da ne ba, a'a, Zama ake na tayya, amma wani zai zo ya haka kuma lafiyarsa kalau. Aka samun ɓalla ne wannan. Saboda haka duka irin waɗannan abubuwa yana da kyau mu kula da su. Ma falalatta kuma sai dai imani. A falalar ɗariƙa ai sai dai imani. Kana karɓa ba sai ya rujuji ya lamunce Shehu Tijjani, an lamunce ba Tijjani ceton mahaifiyarka da mahaifinka da 'ya'yanka wanda suka fita daga gare ka da matanka da sirikanka, uwar matarka da uban matarka duk suna cikin Amma da sharaɗin ba mun kirai ba ne.
Alhamdulillah.
Kagan ka je ka aure 'yar munkiri mai kashin mundiriki.
Astaghfirullah.
Ya bare da gaske, in ka je ka aure 'yar munkiri mai kashin mundiriki, kaga kai wasu ma ba san kashin mundiriki. To ka yau ka jama'a za sa ga muku kashin mundiriki.
Duba.
Malami ne Kano shi ma yana faɗar wannan. Saboda haka yan uwa, wannan shine a taƙaice wanda nake gani faɗakarwa ce ga mu kanmu, musamman da'ira. Kullum ka ga mutum wai ba zai zo ba sai ya yi latti. Kullum ga mutum ba zai zo ba sai an gama, sai ya gan shi. Kuma wai gobe ma za ke zuwa har nake cewa Allah da ana kaɗewa, da ana kaɗewa, ana kaɗewa a wazifa irin waɗanda ba sai na kama suna a nan ba, amma akwai su. Allah da kaɗa zan ce kai ubanka da.
Allah ƙara ma lafiya.
Ba a kaɗewa.
Shauran.
To gobe ma haka aka sake ganin sa, kuma ba wai wani business yake wanda yake ɗauke masa hankali ba zai sai ta abu. To haka zo a idan ka zo ka samu an gama istighfari, inda ka zo ka samu in jam'i ka zo, inda ka samu nan za ka yi. In an ƙarasa da kai lallai zalika fadlullahi. Mu a nan wallahi duk wanda ya zo daɗin yadda ake kallon matasan gurin nan, kama mu ce alhamdulillah. Ba wai don saboda in ka zo nan ko riga mu ga baka iya sa ba sai mu koya ma, baka iya sa hula ba sai mu koya ma. Kana samun kuɗi ka je kayan aure ka ce ka hidimta wa iyalanka, ka hidimta wa iyayenka. Duk waɗannan jagora sai ya gaya wa mabiyansa, kada ya ji tsoron gaya wa mabiya gaskiya. Kada jagora haka ne mana. Saboda haka muna godiya ga Allah.
Alhamdulillah.
Wanda Allah a cikin abubuwan da muke faɗakarwa ga 'yan uwa, na manta da wani abu da na ga lokacin sallah yayi, gaskiya za su iya kiran sallah. Akwai dai lokaci ya wajen minti 15 ne, amma dai za su iya kiran sallah inda muke makwataka da su. Akwai wani abu da nake ta faɗa matasa a abubuwan da ya kamata a ce a gyara cikin da'ira. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim, astaghfirullah al-azim allazi, ba astaghfirullah alladhi ba ne, astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Shi yake 30 a cikin wazifa. In kai shi a cikin lazimi yayi, amma a cikin lazimi ko da ba wannan ɗin kai wa kai yayi haka. Salatu fati ake so a yi a cikin lazimi, amma ba ita kai ba ta yi. Amma a cikin jawara, a cikin wazifa lallai sai da salatul fati. Idan mutum bai haddace jawara ba, yana yin badalinta da salatul fati 20. Ko mutum zai yi wazifa da taimama ne, zai faddala ta da salatul fati 20. Akan iya yin lazimi ana tafiya, amma ba kamala, ba kamala. An fi so ka zauna. Wa lazimul hudura Wasu kuna kazaka Halwatan
Sukuna. Khalwat. Hina.
Hina. Kada kana yi kana da nadannan waya da ta zai mana musiba a yanzu. Kana lazimi lokacin da Shehu Malatu ya ba da fatawa a cikin Manahilur Rashad, magana yake a bisa wai mai wazifa zai iya yi na jin rediyo. To abin ma ashe yanzu abun ya wuce ma ana yi ana jin rediyo. Mutum yana yi ne yana dan buɗa ya buɗe data ya wai mai aka yi. Allahumma salli ala sayyidina
Allah ƙara ma lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Akwai saura.